Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki.
Ya mutu. To yanzu me abin yi? Me abin yi? Who is that, please?
It's me, Alhaji. I came to collect the remaining luggage.
Ah, no, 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 no. Please go and bring my bag. I'm not going anywhere today. Please, please.
Okay. Okay, sir.
Please, go.
Ah, la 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 la.
Kowa ya tuba dan wuya.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba lada.
Dole ne gyaɗa ta yi mai.
Gaskiya.
In ku taƙi za ta sha matsa.
Wa ya gaya masa Borno gabar take?
Kun dai ji yadda muka yi da shi.
Eh.
Yanzu ya kawo kansa.
Na.
Yanzu ne ya kamata mu yi amfani da duk hikimar da ya kamata domin mu samu mu murɗa wuyansa, mu samu abin da muka samu.
Kai daidai.
Haka ne.
Kai, kai, kai.
Dakata, dakata.
Yanzu zai fara ba da miliyan 5 ɗin kamar yadda muka yi da muka je gunsa ko?
Eh, ya yarda da dukkanin wani tsari namu, domin shi ma yana cikin buƙatar kuɗi, kuma ya matsu ya ga cewa an sai da filin nan, saboda ka san kawunsa ba shi da lafiya.
To yanzu me matsaya?
Yawwa, yanzu ka san komai ya canza, saboda Gidigo ya shigo cikin tsarin, har raƙumi ya hayo da kuɗinsa domin mu je mu yi wa Abashe barazana. Kuma masha Allah, barazanar mu ta yi aiki. Sannan a wannan tsarin da muka canza fa, ni fa da ƙwaƙwalwata ne tunani, saboda ba na son mu tashi a tutar babu.
Wani bayani kake so kai mana ne? Sai wani kuna-kuna kake yi.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan kuɗin nan ya fito, ni zan ɗauki kashi 50. Gidigo zai ɗauki kashi 30 saboda raƙumi ya hayo da kuɗinsa. Ku kuma sai in ba ku kashi 20.
Gaskiya Tanimu, kana da son zuciya. Ai idan baka ce a raba kuɗin nan daidai ba, ba ta kamata ka tauye mu ba.
Ka ji wata irin magana? Duk irin adalcin da na yi, da wani ne ma ai cire ka zan yi daga cikin wannan tsarin.
Kai yanzu idan an ce ka cire ni, a ganin ka zan iya ciruwa ne?
Kaska ne kai da ba za ka ciru ba?
To ko kaska ana cire ta a jikin kwafato. Bare kai ni ne wadda na kawo ka cikin wannan tsarin.
A'a, dan Allah kada ku yi wannan hayaniyar. Ai bai kamata a jikanmu ba ai. Ai sai asiri ya tonu.
Barin faɗa masa gaskiya.
Ai bai kamata a yi haka ba.
Wace gaskiya gare ka? Amma tun da ka ce haka ne, mu zuba ni da kai.
Amma dai abu bai yi ba.
To, daga nan dai direct wurin baristan zan je. Dan tuntuni ma in banda yayi taurin kai, ai da ba kai haka ba.
Haka ne fa, ni ma tun farko haka na ce masa, da a ce tun farko ya bi magana da kuka gaya masa da haka bata faru ba.
Mun gaya mishi da ni da barista ya miƙa kansa. Kaga da ya miƙa kanshi, mu kuma za mu shigar da buƙatunmu yadda ba za a riƙe shi ba.
Ka gani ko Alhaji, da Allah yanzu kai ne za ka yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata a yi a taimaki yaron nan a wuce wajen.
Shikenan. Ni yanzu zan koma.
To Allah tsare Alhaji, Allah kiyaye.
Amin. Da abin da ake ciki kuma zan sanar da kai.
Barista, ba za mu iya sakin shi ba, domin kes ɗinsu iri ɗaya ne da Alhaji Sada. Dole sai an kama Alhaji Sada za mu iya sauraren kes ɗin. Kuma ba mu da hurumin da za mu iya ba ku shi, domin kes ɗin a state CID yake, sai dai ku samu CP.
Ba komai, mun gode.
Yanzu ranka daɗe. Kamar shi gali ɗin za a iya ba mu dama da Allah mu ɗan gan shi?
A'a, an gargaɗe mu akan haka. Dole sai kun samu sama, sannan an ba mu umarni sai mu ba ku damar ku gana da shi.
To ba komai, mun gode.
To masha Allah. Barista, yanzu menene mafita?
CP kawai za mu je mu gani.
To ta ina za mu fara kenan?
A'a, na ce ba mu je za ka gani. Yanzu za mu je mu gan shi. Ai da zafi zafi akan daki ƙarfi.
To amma ni ai abin yana bani mamaki.
Wato na zo ina ta sallama, na ta bubbugawa na ji shiru, na ce ko baka nan ne?
Ina nan, jikin na ne yayi nauyi. Daren jiya ma zazzaɓi ya rufe ni, amma jikin da sauƙi yanzu.
Subhanallah, to ya jikin?
Alhamdulillah, da sauƙi sosai.
To dama na zo ne akan in baka shawara akan maganar mu ta jiya da muka yi da kai.
Ina jin ka.
Wato Abashe, kai mutum ne mai kima a wannan garin, mai daraja, mai kuma tsananin bauta wa Ubangijinsa. Ai bai kamata a ce huɗubar ƙananan bokaye ta shiga ƙwaƙwalwarka ba, har ka fara tunanin akwai wani abu da za su yi maka wanda Allah bai maka shi ba. Abashe, kar ka saurari zuciyarka, ka saurari ƙwaƙwalwarka. Saboda babu amfani ka bi son zuciyarka akan aikata rashin daidai. Don haka ita ƙwaƙwalwa duk abin da ya zo cikinta tacewa take yi. Ita kwa zuciya amsawa take domin ta faranta wa kanta. Don haka Abashe, zuciya da kake ganinta tana da son kai, kada ka sake ka biye mata. Ni dai abin da zan gaya maka kenan.
Na gode.
Yanzu ni zan je kasuwa. Sai mun dawo.
Madalla.
Na gode.
Allah ya ba da sa'a. Hello? To shikenan. Ga nan zuwa.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine gaba gaba kura baya sai yake. Yanzu mai kukan targaɗe sai gashi karaya ta samu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, ka tare mana iska fa, ka samu buka zanna.
Allah baka haƙuri.
A'a, how far now?
I dey, how far?
Normal.
How your side?
How you dey now?
Fine.
These 2 days wey I no dey see where you go hide?
Wallahi, I dey busy. I dey go Alhaji room. I do prepare his room 3 times a day. But one funny thing is that that man does not smile.
That, up to now, that man never change.
Wallahi. So that is how I see it. But one thing I like him with is that he normally give. He's a free man that gives something.
Eh, you sure say we no go exchange that duty? Ma come in room so that you go come my own.
Eh? You like better thing. You come and change me. Yeah, no.
To, anyhow, we go see.
Later. Oh yeah, no.
Mana ba wanda man kana kusa ko?
A'a, daga gida nake. Dama ina tsumayin kiranka. Ko Allah zai sa a samu wani labari.
To, dama abin da yasa na kira ka wallahi akwai wani mutum ne da ya zo neman fili zai gina gidan fiye wata. To kuma sai na ga filin ka ya dace da inda yake nema. To dama shi yasa na kira ka na ce bari in sanar da kai.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah. Yaushe zai kawo kuɗin?
Mana ba shi kenan, ka san wannan harka ta ba ta gaggawa ba ce. Amma insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na ga na cika ma alƙawarin da na ɗauka maka.
To, na gode sosai.
Ba matsala.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Amma har ka sa mun rai.
Insha Allah za a cika alƙawari.
To, Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah.
Hello? Ilu, ya ake ciki ne?
Ai mutumin ka gashi ya dawo kamfaninmu. Akwai wani mutum da yake son sayan filin, kuma bisa dukkan alamu za a dace.
To masha Allah. Kana da farashi na musamman na sayar da wannan jaridar Ilu. Kai dai ka ƙara sa ido a kan shi.
An gama.
To. Yawwa. An samu wani ci gaban.
Hello? Wa alaikum salam.
Mun fara aikinka. Amma dan Allah duk yadda za a yi ka samo kafin alƙalamin nan miliyan 5. Ka fara badawa. In ba haka ba, aikinka zai tsaya kuma za a koma gidan jiya.
Da Allah a yi haƙuri malam. In Allah ya soya da zan yi ƙoƙari in kawo. A yi haƙuri a taimaka min. In Allah ya da zan yi ƙoƙari zan kawo. A yi haƙuri.
To shikenan, muna jira.
To, na gode.
Kai, Tanimu!
Yau kuma ni ne kai ɗin?
Zan kira ka da duk sunan da na ga dama. Dama ina yawon neman ka ban same ka ba.
Ina jin ka.
Ko ka gyara tsarin da ka fitar na ni za ka ban 20, kai ka ɗau 50, ka ba wancan 30, ko kuma in jawo ta kowa ya rasa.
Gali, zan maka tambaya a karo na biyu. Ina fatan za ka gaya min gaskiya.
Insha Allah zan gaya ma iya gaskiyar da na sani.
Tunda muka kama ka a wajen nan, mutane suke ta mana safa da marwa. Nawa ne ka san kaci a cikin kuɗin da aka yi investing?
Miliyan 46 ne.
Miliyan 46. Nawa ne rage a ciki?
Yana ciki an ce 'yan sanda sun kama shi.
Wallahi, wallahi ko nan nan sai na kuɗi wallahi. Kuɗi na kuɗi sun ina wajen nan. Shine ko magana wallahi. Haba kuma sai magana ɗaya.
Malamai, lafiya kuke mana hayaniya nan?
Mun ji labari cewa Gali yaron Alhaji Sada yana ciki, kuma ni shi na ba kuɗi hannu da hannu.
Ai ba sai kun yi hayaniya ba. Ku shigo ku samu guri ku zauna.
Haba Malam Abahe, da hankali na in ƙara ɗaukar aron kuɗi in baka? Kar fa ka manta na baya ma sai yafe maka nan.
Haba Alhaji Hamza, taimako na za ka yi fa. In ban zo gunka wajen wa zan zo?
Ba abin a taimake ka bane yanzun nan, ba wahala bane ka watsa mun ƙasa a ido.
Alhaji Hamza, ba zan watsa ma ƙasa a ido ba. Zan haɗa kuɗinka na baya ma da na yanzu da na karɓa duk in mayar ma.
Tukunna ma nawa kake buƙata yanzu?
200,000 ne.
200,000?
A hakan ma sai na rarika ta wani gefen don in haɗa kuɗin da nake buƙata magance matsalata.
Zan baka 200,000. In za ka dawo mini da shi gobe in baka 200,000. In kwa zai ƙara kwana 2 sai dai ka dawo min 250,000.
Haba Alhaji Hamza, musulunci ya yi hani da ba da kuɗin ruwa.
Kana so ka karɓa ko kuma kaka na ji an fara kiran sallah yanzu nan in tashi in je in fita ne.
Haba Alhaji Hamza, addini ya hana.
To bari ka ga.
Gali.
Na?
Ka san waɗannan mutanen? Nawa ne kuɗinsu a gunka?
Ni gaskiya ban san su ba, ban ma taɓa ganin su ba.
Gali, ni baka sani ba?
Ya isa, calm down. Wannan signature ne.
Nawa ne.
Kuma ka ce baka san su ba? Inspector. Sir. Mai da shi cell.
Yes, sir.
Malam Abashe.
Kai. Haba malam. Ku daina tibibiya ta sai na ba ku wannan kuɗi. Idan kuka yi haƙuri da na samu kuɗi zan kawo muku.
Malam Abashe, ka yi haƙuri. Ka daina wahalar da kanka wajen sai ka nemo wannan kuɗin. Ni kai na tsoron Allah ya kama ni. Zan koma gida zan ta istighfari.
Malam, ban gane tsoron Allah ya kama ka ba.
Malam Abashe, wallahi duk wannan harkar tsubbu ƙarya ce. Kawai mun shirya ne domin mu karɓi kuɗaɗe a hannunka. Duk kuma wannan tugo ba wanda ya shirya shi sai Tanimu.
Tanimu kuma? Shi da yake taimako na akan wannan lamarin, ta yaya zai sa hannunsa domin a cutar da ni?
Ba kowa bane yake taimako haka kawai. Wasu suna taimako ne don su samu riba, musamman ma don a wannan lokacin. Mutane suna nuna soyayyar bogi ga wanda suka yarda da su.
Idan maganarka gaskiya ne, wa yake sanar da ku ina so in sai da filina?
Ina inda kake zuwa sai da filinka? Ai masinjan wurin ɗan unguwar su Tanimu ne. Kuma shi ya ba shi aiki ya dinga faɗa masa duk inda za ka zo.
Allah mai iko, na gode sosai.
Dama na faɗa maka ai, mutanen nan maƙaryata ne. Ina tsaye ina jin duk abin da dattijan nan yake faɗa maka.
Ɗazumi, wallahi Tanimu ya bani mamaki. Ashe da shi aka haɗa baki don a cutar da ni? Mutum mugun ice ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi. Tar da hali irin na Tanimu.
Ai dama masu iya magana sun ce, makashinka yana nan tare da kai. Duk wanda suke cutar da mu a ɓoye, Allah ya datse alaƙar mu tsakaninmu da su, ya kuma bayyana mana ƙudurinsu a bayyane domin mu gane me suke nufi da mu.
Amin ya rabbi.
Na kasa damuwa in gyara rayuwa. Ga lokaci ya kure kuma ko ina na tare, na ɗauka dawwama zan yi a duniya. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ne a kaina. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Allah sarki bai yafe haƙƙin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,